Shi dai talaka shi sa kai ne ciki, kuma ba kuskure na yiwo ba, don ko gobe an ka bashi kuɗi shi na amsa. Shi da yadda muka yi magana ne da ya sake tunani, in kuma Allah ya nuhi haka nan al'ummar za ta yi, to yana yiwa nan gaba dama al'umma ko wace sai ta yi irin wanga magagi.
Shirin Taskar Siyasa kuke kasancewa da shi daga tashar Amhak TV. Maryam Musa Aliyu sunana, nike farin cikin kasancewa da ku. Inda a cikin shirin muna tare da bakuncin Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP.
To dama maganar rayuwa, ko talaka ne ko mai kuɗi ne ko mi, ba wanda an ka ce ya zauna haka nan. Hausawa ma suna cewa ƙawa ba ta zama sai bisa ƙasa, kuma babu wanda an ka haihuwa talaka, ko babu wanda an ka haihuwa mai arziki, babu wanda an ka haihuwa malami, babu wanda an ka haifa an ka ce jahili ne. Domin jariri in ya tashi baka gani ne, ko da ba a koya mai ko ba a ce mishi jahili. Tarbiyya ita take ƙera kowa ka gani. Ba wanda ka waye gari a ce wanga kaza ne shi an yo shi ɗan siyasa na, ko an yo shi mallami ne, ko ɗan ko kaza. A'a, shi Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam kuma an sanya mishi taƙa, wato ne iya wata dama, wani yanayi gare wanda duk abin da an ka koya mai yana iyawa. Sai dai kuma an yi mutane a wajen fahimta iri-iri. Wani yana da ƙari gaunin fahimta da ya gani sai ya ƙare, kuma wannan ba sabo ba ne. Yanzu ne da yake karatu ba a ɗauke shi wani abu ba, amma a da can lokacin magabata, in ana son a gano basirar da aga mutum, za a tambaye shi idan ka ji magana sau nawa kaka son a faɗa maka ita don ka iya. Wani in an faɗa mai sau guda shi kenan wannan magana ya riƙe. Da ya saurare ta mi an ka ce, to in ka ce shi faɗa zai sake faɗa. Wani sai an maimaita mai sau biyu, wani sai an maimaita mai sau uku, wani sai an maimaita mai sau huɗu. A halin da muke ciki yanzu, saboda mun san wasu mutane na daban, wani sai an yi mai sau 1000. Amma ba wanda ba zai iya yi ba, sai dai ya kasa daurewa. Kuma in kana son ka gano haka nan, kana ganin rauni gare ka wajen har da Alkur'ani musamman, to ka ɗauki wata aya wadda baka iya ba, ka karanta ta ka gani. In ka karanta sau uku ta tsaya, ko sai ka yi sau 100, ko sai ka yi sau 1000. To wanda sai ya karance ta sau 1000, to ba kowa zai iya yi ba. Sai ya ɗauki shi bai iya ba, iyawa bai yi ba, ba yanayin jiki ne bai iya yi ba, abin da ya dace da tashi fahimta ne ba zai iya yi ba. To saboda haka in haka ne kenan ɗan adam kowane ne yana da kyau a ce shi na da tanadi. Alhaƙiƙa ga halin da muka samu kanmu a cikin ƙasar nan, mutum ya ɗauka shi kenan komi a yi mai. Amma ba mu gadi wannan haukar ba. Kowa tashi to kana ganin tsaye yake, amma zuwan Bature ya ba mu wata tarbiyya, ya ba mu wani tsari, amma bayan ya tafi kuma, don ko shi Baturen ba shi ya karantar da mu haka ba, na cewa wai shi kenan kai tsaye jiran aka yi a baka. Ka tai ka yi karatu shi kenan a baka aiki. Kuma aikin gada za ka yi ba damuwa da kai mi za ka ƙara ba, ina za ka samu inda kuɗi ka tahowa ka tare. To saboda haka sai ya zan tanadin da ba a yi ba shine ba wanda ya yi tanadi na ƙaƙa zai samar da wani abu na ci gaban ƙasa. Ya zai iya canza abin da ya isko ya kawo ci gaba. Yanzu in ka ɗauki misali irin noma wanda muka yi, in Allah ya so kalme wanga da aka noma da shi, da lauje wanga da aka ɗiba hatsi da shi, da gatari da aka sara shekara 200 da sun ka wuce, waɗannan da su Shehu Ɗan Fodiyo sun kai, in Allah ya so babu abin da an ka ƙara ciki. Haka suke shekara 200, kwasa tana nan matsayinta kwasa. Kalme na nan haka nan yake, lauje, duk wani kayan aiki da ka sani bai ci gaba ba. To ƙasashe ba haka ake yi ba. Ƙaƙa za a yi a ci gaba? Idan dai ya zan in ka ɗauki kwasa ko fartanya ko gatari ko mi ka ɗauka Sai ka cira ka sara, sai ka cira ka sara ka ja. Shin ya za a yi ka aza bisa ƙasa ja ɗaya za ka yi? Muna da jakkai, ƙaƙa za ka yi ka yi amfani da jaki shi ƙara taimaka maka don ya yi ka ƙarfi. Ana amfani da shanu, amma duk waɗannan sai ya zamo kowa abin da ya aje ɗai shi dai ya samu banza. Ya ƙare karatu, a ba shi tebur ya zauna, a kawo kuɗi ya jira ina suka hito da sauransu. To sai ya zan irin wannan tarbiyya ita ce wadda an kai ma matasan da sun ka gabata har yanzu sun zamo su an manya. Babu abin da suka jira in ba a kawo kuɗi daga Abuja ba su kwashe. Kuma abin da zai baka takaici, mugu mugun takaici, shine yanzu in ka tafi wasu garuruwa daga cikin dai musamman ma mu tsaya a nan Sokoto, duk inda an ka ce maka manya-manyan gidaje suke, ka bi ka gani, za ka isko cewa duk ma'aikatan gwamnati na. Saboda haka duk kuɗin gwamnati na can sun ka samu su. Ba ka samun mutum nawa ne za ka zo ka ga gida ko ka ga wata masana'anta ko ka ga wani abu da an kai ko ka ga wata babban mota ta wuce a ce maka wannan ga sana'ar da shi kai. A'a, duk ma'aikatan gwamnati na. Saboda haka duk abin da an kai a yi sata a yi maita. To in ya zan mutum jiran ɗai shi kai ya samu banza, to babu sanda za a yi ci gaba. Saboda haka amma yanzu kuma idan kiɗi ya canza, duk da rawa ma sai ta canza. Sata ta yi yawa har an riga an kai 'yan kundus, shikenan. Da wanda ya sata da wanda bai yi ba babu wanda a cikin jin daɗi. Kuma da ko ƙaramin ma'aikaci na shi ma bai rasa wanda ya yi. To yanzu ƙoli an ce an ɗauke ka aiki, an ce kai a headmaster, to mi ka gani ma da za ka sata? Ko an ce kai a EO, mi za ka yi in ba sata, in ba ka zo ka amshe wasu albashi ba? To ko ka amshi albashin nawa mutum za ka amsa haka ga cewa ka zan wani abu. To saboda haka ni abin da nake gani a nan, idan kiɗi ya canza to ita ma rawa sai ta canza. Dama abin da asali kowane ya kallo ya gani wace hanya zai iya samar da wani abu da zai iya ci gaban kai ne. Aƙalla ka ci. Yanzu lalurar mu ta zan ba wai tunanin ci gaba ne, a tunani ne kawai na ci a ƙoshi. Duk wani ma'aikaci ba wai ka wani ci gaba ce, to duk wanda a tunani ne ɗai ya ci ya bar jin yunwa, to babu yadda za a yi wani tunani na ci gaban ƙasa shi kawo gare shi. Saboda haka abin ban takaici ne a ce mutum ya zauna haka nan jiran ɗan shi kai a bashi. So ni abin da ake kira na kamar yadda ka ambata shine sai mu canza tunani, ƙaƙa za mu yi mu rayar da wasu sana'o'i da muke iya mu yi. Ya za mu yi abu wanda an nesa mu kawo shi kusa. Alhamdulillah yanzu wasu sai kaga sun ma bar ƙasa sun tafi wata ƙasa. Duk wani wanda ka irin wani kasuwanci tsakanin ya bar ƙasar nan ya tafi wata ƙasa, sai kaga abin nashi ya yi ya ƙara gaba. To me zai hana a ƙara ire-iren waɗannan abin da babu a cikin wannan ka tai ka ɗauko shi, ko kuma yadda za a gyara ga ɓangarora na noma, ba yadda za a yi a ce a yi hasara sai dai wata ƙaddara. Saboda haka dole a canza tunani cewa ɗai jiran aka yi a samu kuɗi na banza ga 'yan gwamnati ko ga waɗannan sato ko ga waɗannan yini, to wannan zuciya mutuwa ta kai. Kuma duk abin da mutum ya tara bai amfani ne, dan ko ya tara bai ganin ya tara, sannan sai ya ruɗe ya zamo shi kai ne bai ko san yadda zai amfani kai ne ba. Yana tanadin abu, yana tanadin abu, amma sai ya mutu sannan ma a gano abin da ya aji. Saboda haka Allah ya muna mafita ga wannan. Eh to ai shi gyara kowa akwai wanda zai yi. Asalin gyara kowa shi gyara kai ne. Kowa ya san, in kowa ya san ciwon kai ne, ai ba yadda za a yi a damare shi. Saboda haka asali ga gyara shine kowa ya tashi ya gyara, domin ita zamantakewa ta al'umma kowa akwai rawar da zai taka. To idan har aka samu asali na matakin kowa ya yi, ba zamuwa zai ce sai na gama ba, sai na gama gyara, sannan ya zama mataki shi kuma na gidan shi. Kaga kenan wanda bai da gida ga shi tashi ta ƙare ga gyaran kai ne. Ya tsaya ya zai yi shi gyara gida ne. Duk yadda gida ya lalace, duk ƙoƙarin da mai gidan nan ya yi bai cewa ya gama ƙoƙari, sai radda ya samu nasara. In bai ci nasara ba, ko ya wahala ko ya yi kaza, sai dai in ya tafi lahira shi Allah in ya duba Ya ga yayi nashi ƙoƙari, wannan a ci bai, amma dai bai ci nasara ba, kuma aiki ne bai ƙare ba. In ya ɗauki wanga mataki ya ɗauka, kowa ya yi ƙoƙari. To daga nan ne za a kai ga har mataki shi kuma na shugabanci. To amma ba an ce wai abubuwan kacokan sun rataye a kan su shugabanni ba na al'umma, amma dai su akan gaba ga inda ake. Kuma idan an ci nasara, su an na farko da za su samu lada wajen Ubangiji. Sannan idan kuma suka samu matsala ya zan ba a ci nasara ba, to kuma su sun kai kowa samun aibi. Hasali ma dai shugaba bayan an yi mai hisabi a matsayin kai ne, sai an yi mai hisabi a kan ɗaiɗaikun waɗanda yake jagoranci. Kamar yadda yake shi ma mai gida a gidansa, in aka yi mai nashi hisabi, to wajen hisabin mace mata ta shi ma sai an yi mai hisabi can. Wajen hisabin ɗiya ne ɗaya bayan ɗaya shi ma sai an yi mai. In akwai wani wanda shi ka kula da shi, shi ma wurin hisabi ne sai an yi mai nashi. To saboda haka su shugabanni su suka yi nauyi mafi yawa ga duk inda an ka samu matsala, kuma a mataki-mataki. Akwai wanda shugabanci ne ya haɗa al'umma miliyoyi, wani kuma iyaka mutum 50, kowa gwargwadon abin da an ka ɗora mai, gwargwadon ƙarhin da an gare shi. Saboda haka in za a yi kira a nan kenan, to ya zo mataki-mataki. Su shugabanni su yi ƙoƙari su yi abin da ya wajaba a kansu. Masu gidaje, wanda ka jagorancin gidaje ko al'ummomi ko wasu 'yan ƙungiyoyi, ko da mataki ne na ƙungiyoyi, su ma su yi ƙoƙari su gyara nasu. Haka nan ɗaiɗaiku.
Shirin Taskar ke zo muku daga tashar Amharic TV, inda muke tattaunawa tare da Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP. Kuna iya kasancewa da shirarruwanmu da ma labaran duniya a shafin Amharic TV na yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Maryam Musa Aliyu ce ke gabatar da shirin.
Talaka a Najeriya shi bai ko san komi a zaɓe ba, kuma bai san kai ne ba. Saboda abin da an manufa ga zaɓe, kai shugaba, kai talaka, ko kuma to idan aka ce talaka a nan, duk wanda ba shugaba kowa ya shigo a ciki. Abin da aka nufi gare shi a ce shi ya zaɓi wanda ka jagoranci ne, wanda yake ganin za a samar da maslaha. To amma idan ya zan shi kai ne ba shi ya damar da shi ba, me zai samu yanzu yanzu? To kaga batun shi zaɓe bai ko taso ba. Saboda haka abu na farko da an matsalolin da talaka ya shiga, shi bai san zaɓe ba kuma bai san kai ne ba. Inda ya san kai ne, da ba zai sai da kai ne, da ba zai manta da matsala ta ba. Ko yanzu ko ka ƙi ko kakka zargi tsarin Najeriya, lallai mutane su ka zaɓen shugaba, su an ka ba dama, amma ba su iyawa saboda rashin sanin kai da jahilci da dai ga sunan da yawa. Tunda wanda duk aka ce za a yi zaɓe zai dibi nawa za a bashi. So kowa ido ne sun ruhe mi za a bashi. Su ma shugabanni ai shi ya tasu matsala, me zan samu? Saboda haka tun da ya san zai samu treasury na gwamnati, ko biliyan nawa ya kashe bai damuwa, don ya san zai hidda abi ne, tunda ba Allah aka tunani ba. Shi ma talaka ba Allah shi ka tunani ba, ba tunanin shi kai me zan samu. In ma wani ya zan wani mukami za a bani. Su ma waɗanda a 'yan baranda wani jiran shi ka 'yan an kai, in ma wani an ka ƙare ba a bashi wani matsayi ba, shina ganin shi ba a saka mishi da alheri ba. Sai ya koma yana zagi, missa ba a yi mai darakta ba, missa ba a yi mishi DG ba, missa ba a yi mai perm sec ba, missa ba a yi mai chairman ba, missa ba a yi mai ɗan kaza ba, missa ba a sa shi ga. To, so daga shi dama ya yi na don ya samu. Shi ma mai gidan gaba ɗaya shi ma don ya samu, shi ka bayar da umarni, shi ka gaza, amma ba don maslaha al'umma ba. Shi ma talakan da kai ne da ya yi zaɓe ba don wata maslaha da ya kason adiba mai ba, a na wani abu ne. Saboda haka tunanin ya zamo gajere tun da sama har ƙasa. Na wani malami da yake cewa bim bim na haske ne ba a tadda haske mai tsawo bale ya duba ya gani me yake faruwa. To a inda ya zan mutane sun ka zan kowa bai da dogon haske, kowa gajeren haske gare.
Tunanin ɗai shi kai minista cikin ciki na tun da sama har ƙasa. Don shi ma shugaban da yake bayar da kuɗi ya kashe biliyon, ganin shi kai zai iya samun biliyon, in ya kashe guda zai iya samun 10. Kaga kenan bai ɗaga kai na yadi sahi ba. Shin biliyan 10 ɗin ga su waɗanga da ya kashe biliyan guda shi ya ba da da kai ne, bai cewa sai an maidan mai. Kai ka ba da abinka da kanka, ko an yi maka aiki ko ba a yi ma ba, ka wace abinka. Sannan ka ce za ka zo ka amso su waɗanda yake za a yi maka hisabi single kwabo, sai a yi maka hisabi a kai ne. Kaga babu dogon haske. Saboda kana ganin kai duk banza ce, daga duniya sai Kaduna, babu lahira, ko kuma Allah bai da wayo, kai adda wayo. To kaga in har shi shugaba ya tsaya yawan ga tunani, shi kuma talaka ya gami za a bashi. Domin mafi yawan talaka, duk wanda za a ba 50,000, a ce mai kai 50,000 ga abin da za a yi maka, shi ya sai da ƙuri'a ne. Wani ma zai ganin cewa shi ta ma ya arha don dubu guda ɗaya an ka bashi, saboda ba dogon tunani akwai ba. Kuma kamar irin yadda zaɓuɓɓukan da suka gabata, za a ga cewa kowa gwargwadon matsayi ne aka sayan ƙuri'a ta. Akwai waɗanda yake dubu guda guda aka ba su. Ni na ji an ce wani sai an ce mai ya sa ya taho ga 100,000, saboda nauyi nai ya wuce bai iya saya, amma ko nawa ya kasai suwa ana saye. Kuma yana da wuya ka samu wanda za a ce mai ga 100,000 an sai ƙuri'arka, ya ce a'a, ni na san matsayarta. Saboda haka an riga an shiga cikin wani ruɗu, cikin wani jahilci wanda yake kamar ana cikin ɗemuwa, ba a san abin da shugabanci yake nufi ba, ba a san abin da ake jira ba. So wannan ma renin wayo ne, kai talaka ka ce shugaba bai yi ma wani haka so ba. Amma tun da demokuraɗiyya ta baka wata dama, ba ka yi amfani da waccan ba, kana iya ka sake amfani da ka zo ka ce ba ya faɗa ma. Domin duk cikin demokuraɗiyya ɗin, in ba a yi ma daidai ba, kana iya ɗaga bakin haka ce ba a yi ba. Har bore kana iya ka yi, idan dai ba tadda hankali za ka yi ba, ɓanna za ka yi ba, halaka dukiya za ka yi ba, ba tadda hankalin jama'a za ka yi ba. Kana dama ka faɗi wannan. Amma tun farko damar ka ta farko shine ka yi amfani da damar da kake da ita, ka zaɓi wanda kake ganin ba zai yi maka haka ba. To tun da ka baro wannan damar, ai bai ko kamata ka sake biɗa wata ba. Amma dai ba laifi in ka biɗa, tun da waccan ta wuce, sai ka shiga kuma cikin ka tanyi shanu ciri ka ce kai, amma dai baka da bakin magana. Ƙangi shi dai talaka shi sa kai ne ciki, kuma ba kuskure na yiwu ba, don ko gobe an ka bashi kuɗi shi na amsa. Shi da yadda muka yi magana ne da ya sake tunani. In kuma Allah ya nuhi haka nan al'ummar za ta yi, to yana yiwa nan gaba dama al'umma kowace sai ta yi irin wanga magagi. Mu can daga farko inda an ka hito, saboda an riƙe ma mutum maciji shina wasa da bindi, ba a gano ba, sai yanzu gaskiya ta bayyana. Sai ya zan duk kurakuran da aka yi da abubuwan da aka yi, duk sai ya zan ba su yi wani tasiri negative wanda adda muni ba. Amma yanzu ta riga ta bayyana. To su matasa waɗanda a baya, ba ko na yanzu ba, don matasa na yanzu baka ga alamun suna da tunani na wani gyara ba. Duk wani matashi wanda ya taso kaga shina rawar kai, shina kaza, yana a ƙarshe sai ga mukami na shi ka suna bashi. Irin abin gana wanda mata ka yi, suna cewa biɗar haƙƙin mata. Ba mata ta ka biɗan mu haƙƙi ba, amfani na ta kai da wannan damar ta ce wai ita ta samu ‘yan uwanta haƙƙi. Mukami ta so a bata, ba wai kawai dama ɗaita ta ka amfani da ita. Kamar irin yadda ‘yan ƙauye sun ka dawo cikin birni, har yanzu zai su ce maka local government kaza suke. Ka zo ka dibi duk wani wanda adda wata babbar kujera, kujeran nan jinin ƙauyen suna shika sha, don akan matsayin can na an kasa shi. Amma ƙauyen ba ko zuwa maki da bai. Kaga kenan shi shina magana ƙauye, zai yi jayayya, a mu 'yan gabashin Sokoto, mu 'yan yammacin, 'yan kudancin Sokoto, amma yana nan cikin garin Sokoto. Duk suna sun ka haɗe wuri guda. To saboda haka duk irin ta ce za ka isko cewa suna amfani da ita. So akwai matasan ma na yanzu sun mahi matsala bisa ga waɗanda sun ka gabata. Don su waɗanga matasan na yanzu mafi yawansu wani aiki ma yake biɗa. Ya diba aiki ya yi wuya, ba ya samu, ko ya ƙare makaranta ko ya samu, kawai sai ya ga bari ya tadda ƙura a san da shi.
Sai a ce kaza. Mafi yawan su haka ne. Kuma inda za ka iya gano haka nan, sai wanda ya ce maka matashi na ya yi kaza, a kira shi a ce maka ga miliyan 1, sai ka ga duk abin da ya kawai ya ƙare. Abin da zai baka mamaki, matashi da tsofaffi ka irin wannan ko 'yan siyasa da, amma yanzu matashi in ya taho yana rantsuwa, yana huci, yana kariyar mai gida ne, kuma babu wani hujja in ba kuɗi ya bashi ba. Kawai dai shi ka bashi kuɗi, ko ya biya mai kuɗin makaranta, ko ya yi wani abu. Duk satar da ya yi da ɓannar da ya yi zai rance maka. Kana gani ga social media, ko an ƙi ko an so, wani shi a tauraro, ba a taɓa iri ne ba, ba a taɓa kaza. Matashi kuma ya san ƙarya ta shi kai, kawai kariya ta shi kai. Duk area boys, to su tun da ba su da hankali, ai ba su ɗaya dan ba su, akwai waɗanda adda a area boys na, amma su suna da hankalin kulle kwabo, ba su sa ragga, ba su sa kaza, amma su ma wani in ta kai ma ya aje shi buga zai yi haka. So haka ba wai magana waɗanda ɗaya daga gare, kuma duk cikin matasa ake samun su. A da in tsofaffi waɗanda sun ka manyanta su ka ganin su taho suna yan daddoha su haɗi wannan, suna yan dubaru haka. Amma matashi ba a san shi da lunge-lunge ba, in ya faɗi magana haka yake. Mamaki shi kai a faɗa mai. Amma yanzu matasan su ɗin ne. Duk waɗanga shugabannin da akwai, da waɗanda sun kai gabas, da waɗanda suka yi yamma, da 'yan party A da 'yan party B, ka dibi na matasan kowa ka gani, har waɗanda ba su nan ba su nan. Duk wani wanda ka je ya ɗaga hannu ya ce matasa, matasa, matasa suna kaza, to ɗaɗɗai shi kai shi kai. Da ya riga ya kai ya samu wani abu, shi kenan matasa sun samu. Ya gama maganar matasa. So wannan shi an wani babban haɗari da yake fuskantar mu yanzu. Inda ake dibin a gyara, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne, yadda aka ba mu labarin wasu matasa sun yi imani da ubangijinsu, sun ka tsaya akan gaskiya, Allah ƙara musu. To yanzu matasa nawa ne a bisa gaskiya? Duk wanda ka je yana ɓaɓatu, ko ma a ƙarshe an ka tafi wurin rabon mukami sai ka ga suna ana jayayya. Ko wane ne shi, ga suna ne, ga mene ne kaza, ya yi hotuna, ya yi kaza, shi ak kaza, shi ak kaza da sauransu. To duk kaga matashi shina alfahari da ƙoƙari ga mukami, to ka ji tsoronta. Mukami jin tsoro ne aka yi. Abinda ake so shine a ga kana da manufa, baka damu da mukami ba. Manufa ɗin nan a kanta ne, in ma an ce kai za ka jagorancinta, kana shakkun kana iyawa, amma shirye kake kai aiki ko wani ya gani ko bai gani ba, idan dai ka san Allah ya gani. Saboda haka maganar gyara akwai tahiya mai nisa, don matasa na za su yi ne. Kuma in dai gyara ne za a yi, lallai dole ba irin tahiyar gada aka yi za a yi ba. Sai an samu wasu masu wata tafiya ta daban waɗanda yake ba su tsoron kowa in ba Allah ba. Ba na ce wai su yi rashin mutunci ga wani ba, domin shi abubuwan na zamani yanzu su manya in sun ka ce ka yi haka ko ɓannata shi kenan ka shi a girma, ko saboda wani matsayi ko wani abu. A'a, abin da ake so duk abin da ya saba ma Allah ko wacce ka yi shi, ai Allah ai bai halatta kai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Sai ka san hukuncin Allah kayan kai abu. To in an ka ce kai wani abu kuma wanda ya saba fa, shi kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu da'a ga kowane makhluqi idan za a saba ma Allah. To amma halin da ake ciki yanzu son aka yi shi kenan da'a gare shugaba ya ce ka je ka saba ma Allah kuma ka je ka yi. So babu sadda za a iya samun wani ci gaba, wani gyara, sai radda matasa sun ka san matsayarsu, sun ka san abin da an manufa, sun ka sa ta gaba. Gyaran nan suka so, ko sun samu mukami ko sun samu kuɗi. Masu gyara ba su hoye samun fa'ida ta nan duniya ba. To amma ga irin matasa na yanzu, kowanne ya ji yana kaza, a mu to in an zo a zauna ma me za a ba mu? To kuma abin da zai baka takaici, duk ƙasar gaba ɗaya ko al'ummar gaba ɗaya haka take. Tunda ko mallamai in sun ka zo ba genin za su yi. Eh, mu mallamai ko ƙungiya kaza za mu yi kaza, amma ga sharɗi a yi muna kaza. In an ka ɗauko wani daga cikin ku an kai kaza, to mun gode, an ba cikin mu an ɗauko mutum kaza an yi mai muƙami saboda kaza. Ai muƙami ba sai an yi ma ɗaka ko ɗan gidanku ko ɗan ƙungiyarka ko ɗan kaza ba.
A sa wanda ya dace, wanda zai iya delivering ya yi daidai. Amma ba haka muke ba. Da an ɗauko ɗan ƙungiyar ka an ka bashi mukami, ko ya iya ko bai iya ba, an daidai godiya za a yi, an ɗauko kaza. Kai ma malami ka koma kamar kai ma ɗan club. Dan ɗan club wanda ka club su abinda an nasu a sa nasu. Duk wanda ya shigo cikin club ɗin nan maslaha wannan ɗaya ka biɗa. To su ma malamai sun zama kamar 'yan club. Domin in an ko kuma ƙungiyoyin musulunci, domin abin da an manuwa a yi ma ɗan ƙungiyarsu, ko a yi ma wani kaza, ko a yi ma wani kaza. Ba a ma je, ba a ba ɗauka wani abu ne. Da an ce yau mallami an yi kaza, to bari mu je mu yi godiya tunda yanzu an tuna da mu, an ɗauko kaza, an ɗauko kaza. To saboda haka in ya zan kowa maslahar kai ne ɗaya yake biɗa, ko maslahar mutane ne, to babu yadda za a samu ci gaba. Watan yanayi dai na gyaran akwai tahiya mai nisa, kuma sai an sake tsari, an san inda an manufa, an san inda an ka sa kai, a aje irin waɗanga manuhohi na rayuwa da muƙami da kaza, a ce dai gyara aka so. To insha Allah za a samu.
Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP. Maryam Musa Aliyu daga tashar Amhak TV nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhak TV a shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Ƙangi shi ne talaka shi sa kai ne.